Namijin goro da muka yi magana, har ga Allah, abu ne wanda tun daga baya a matsayinmu na maza, a iyayenmu mun ajiye abun da suke ɗaura mu a kai. Da kafin a aurar da mutum a ƙauye, ko kuma in ce a baya can, akan ladabtar da shi akan yawan cin namijin goro ne. Muna ganewa? Shi yasa duk wani maganin Islami da zaka ga mutum ya haɗa maka shi, a'a, na maganin quick ejaculation, saurin releasing, minti 3, 5 ga mutum har ya releasing. To duk wanda bai sa namijin goro a cikin maganinsa ba, maganinsa ba zai kasuwa ba. An fahimta? A taƙaice, namiji ya riƙi ɗan gwaguyan namijin goro kaɗan kaɗan gutsura, ba ya kame da shi abinci ba, kana ɗan gutsuran shi kaɗan kana ci daily, yana maganin sanyin mara na maza. Daga ciki shine saurin releasing, an gane? Na biyu, da matarka ne amma ya kai kwana 3, 2 ba ka ma sha'awanta. Na uku, mutum ne ya zo zai kwanta da matarsa, amma alal misali suna cikin sex da matarsa ma sai gabansa ya kwanta. Sai ka ji an ce basur ne, an ce waye ne. Duk rashin gyaran jiki ne, duk rashin kula da jiki ne. Wannan jikin da ka gan shi Allah halicce mu, dole ne a samu lokaci kana dan shan kaza, kana tokarawa da kaza. In ba da haka babu inda za ka ci. Muna fahimta? To a gurguje, duk wanda sanyin maran kuma ya masa yawa, yana iya samun kanamfari kadai da namijin goro, ya daka namijin goron ya tafasa su. Kanamfari fa kadai na ce, da namijin goro, ga namiji mai mata mai iyali, su tafasa sosai, ka daka namijin goron ya tafasa da shi. In za ka sha, kana iya saka zuma ko kana iya saka siga ko kuma dukka bar su ka sha a haka. Yau da gobe in kana sha, ba sai ka da shi ruwan sha ba ne, yakan dafu ne a jikin ɗa namiji. An fahimta? Yakan dafu a jikin namiji. Sannan gudunmawa na kusa da ƙarshe da muke so mu faɗa shine, ya da kyau kowa a nan wajen ya yi ƙoƙari ya je asibiti a masa gwajin hepatitis, domin shegen ciwo ne wanda za ka iya kana rayuwa da shi. Shi yana ci ne kamar ƙarewan batir. Sai ka je a gwada ka, an samun positive ne, to sai ka yi ƙoƙari ka nemi maganinsa saboda is cured. An gane ko? Ciwo ne wanda yana da magani.